Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ɗan Nazi'a, kashi na 9, wadda marubuciya Asma Baffa ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.
Kada ku manta da ziyartar channel ɗin Farida Apex domin sauraron sababbin littattafan da take kawo muku daɗaɗa. Kada ku manta da danna mata subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenta. Mun gode, Allah ya bar zumunci.
Bai daɗe da fita ba sai gashi ya dawo sanye da riga amlas fara da jeans tirikwata ruwan toka. Har albasa da jajjage shi ya yi wa Nabila suka gama girkin, ta ce saura wanke-wanke, masu aiki ba sai su yi ba. Sai ka ƙara saladanka, cewar Nabila. Haka yi wanke-wanke tare da gyara kicin ɗin, ita kuma tana ta haɗa lemo. Naziya ta shigo kicin ɗin da sallama, amsawa Nabila ta yi ta ce kun dawo, eh ta furta. Nabila ta juya baya, Annur yana tsaye a bayan Nabila yana fesin Nazi'a. Nabila bata sani ba Annur ya yi maza ya rungume Nazi'a cikin raɗa ta ce, ai kyau baby. Aiki kake taya momi ne? Kamar kazar da ke cikin miya Annur ya zaro cinya ɗaya. Nabila bata kula ba, samun aikinta take. Nazi'a ya sakawa a baki ta ce ya kika ji miyar nan? Ta fita kullum daɗi, ta furta a hankali yadda Nabila ba za ta ji ba. Shi ma cikin raɗa ya ce ni ne nan na yi ta gaba ɗaya, momi sanwa kawai ta yi. Wow, lallai za mu kwashi daɗi, dama ka iya girki. Ba za ki gane ƙwarewa ta ba sai ranar first night ɗinmu da ke. Idan ne miki girki ba za ki gane kanki ba, za ki manta da komai. Nabila ta ji ya ce ya yi magana ciwo, ba ta san me ake ba. Ta ce ka ji mata ciwo kuma dukanta za ka yi don ubanka ko me? Dariya Nur ya ce momi ke baki san kan zancen ba. To an ce za a ji wa mutum ciwo idan ba duka ba me zai sa? Naziya ta shararo ƙarya ta ce cewa na yi na fi shi ƙarfi shi ne ya ce idan ya zane ni sai ya ji min ciwo. Kin bari yaro ya raina ki. Nazi'a ni na tafi na gama aiki, wanka zan yi. Ki ƙarasa shirya dining ɗin, ta fice ta bar sa a nan. Tana ficewa Annur ya ce wai ina kuka je da Abba? Sayid sabon saurayina ne fa bai da lafiya, shine na je duba shi. Nan take Annur ya ɓata rai ya ce kuma sai ki je duba shi, aure aka ɗaura muku komi? A cewar Nazi'a. Bai ko aka muku ko sa rana? Nan ma Nazi'a ta ce a'a, mutunci yasa na je dubiya. Mutuncin banza, Annur ya furta cike da masifa. Nazi'a za ta yi magana kenan ya sa hannunsa ɗaya tare da shaƙi mata wuya ta fara kakarin amai. Idan ta yi jajir don Annur da take rainawa ta kasa ƙwacewa, sai da ta sha wuya sannan ya sake ta tana ta faman tari. Nabila ce ta iske sa haka ta ce Annur me zan gani? Nazi'an ka shaƙi. Nazi'a da sauri ta ce wallahi anti shaƙe ne zai kashe ni. Dariya Annur ya ce wallahi momi shaƙewar soyayya ce na gwada mata. Wallahi ƙarya yake anti Nabila. Akan na ce na je dubiyar saurayina shine ya shaƙe ni. A ranar Annur Nabila ta yi ta ce Allah Annur baka da kunya. Momi wajen ɗan iskan nan fa ta je yanzu, ko kishi ba kya taya ni. Hannun Nazi'a ya riƙe ya ce momi don daraja Allah ki sa Abba ya kai kuɗin aure. Kina gani ana ta hari irin wannan sai a kasa ɗanki fa momi. Duk farin jininka? Nabila ta tambaye shi, ya ce na farin jini a nan za a kasa ni. Wannan shegen Sayid ɗin kina gani har dubiya take zuwa. Nabila ta ce to ni na ce ta je. Momi ya zaki mun haka? Nazi'a ya kalla ya ce to ni ma za ki gani zan je zance wajen Hafsat. Ai ko yaro da na yi maganin ka, cewar Nazi'a. Nabila ce ta kore su suka tafi bayan sun yi wanka abinci suka ci suna ta hira. Amma sauran hankalin Nabila baya wajen su, ta lula tunanin mijinta halin da suke ciki. Har suka bar mata falon bata sani ba Nazi'a ta ce Mu je shan ice cream da yamma kaji. Annur ya ce idan za ki jona min caji a jikina zan je, amma idan ba za ki caja ni ba shi kenan. Naziya ta ce zan caja ka mana, sai ma ka cika full. Ido ya lumshe ya ce ai na san wutarki mai ƙarfi ce, ke da wuri zan ma cika. Suna gadin sai da suka yi sallar isha sannan suka cakare za su fita. Nabila ta ce a da lafiya, tana zaune tana jiran shigowar Asad, amma tun safe har dare yana can ofis ya ƙi dawowa. Haka kawai idan ya tuna zai je gida ya iske Nabila sai hankalinsa ya tashi, zuciyarsa ta koma baƙi wuluk. Har kowa ya tashi dare ya yi har ƙarfe 10 bai dawo ba, yana ofis ɗin shi ya yi tagumi shi kaɗai. Nabila tun tana jira har ta gaji ta kira shi a waya amma ya ƙi ɗagawa. Annur ta kira a waya ya ɗaga tare da cewa Momi lafiya kai ka kira dadinka ka ji lafiya bai dawo ba, na kira bai ɗaga ba. Oke ya furta sannan ya kashe ya kira Asad. Bugu ɗaya ya ɗaga suka gaisa. Annur ya ce Daddy lafiya baka dawo gida ba har yanzu? Lafiya yanzu zan taho, bari na zo na ɗauke ka Daddy. Ya ce no, bari na sa direba ya da ni. To Daddy, iso lafiya. Yana gama wayar ya kira Nabila tare da faɗa mata yadda suka yi da Daddy. Sai da Sanu suka gama yawon shakatawarsu sannan suna hanyar komawa gida ya ce honey ina cajin. Fakin ya da mota Naziya ta ce ni ba zan iya ba gaskiya, mu tafi gida, wannan saƙo ne. Annur ya ce dama ke ai ba kya cika alƙawari. Sai kuri kawai kin zo kin ɗora min ice cream na ɗauki sanyi shine za ki ce ba zan ji ɗumin jikinki ba. Naziya ta ce gaskiya ni dai ba za a yi haka da ni ba. Annur ya daki sitiyarin mota ya fi sau bakwai. Yana cewa gaskiya dole na riƙe wuta a kai kuɗin auren nan, ba zan iya wata 3 babu ke ba. Haba, gwauro yana cikin bala'i a duniya, shi kenan yanzu ba ni da dama, ai wallahi gobe dole na fashe wa Daddy da kuka. Haka kawai so ake na mutu, wallahi ba zan yarda ba. Naziya ta dinga dariya. Annur ya ce ke yarinya ce har yanzu, kina ganin Daddy ma ya daina zancen aurenmu. Wallahi gobe zan fara zanga-zanga, ba zai yiwu ba idan ba so ake sha'awa ta kashe mutum ba. Naziya ta ce ka san me za mu yi, ina jinki. Ina wannan abokin naka Affan wanda ya gama health technology? Ai baki za mu haɗa da shi ka kwanta cutar ƙarya ya ce ga abin da yake damunka. Kaga shi kenan idan ana so ka rayu dole a yi gaggawar yi maka aure. Annur ya ce haka za a yi 'yar gari. Annur yana fakin a mota ya fito yana ɗingishi tare da dafe mara. Naziya ta riƙo hannun shi tana sanin bebin. Haka suka shiga ciki. Nabila tana falo suka shigo a haka. Zumbur ta miƙe tana tambaya lafiya. Annur yana nishi ya ce, Mommy mara ta ce za ta fashe. Lokacin Asad ya shigo gidan shi ma yana tambaya lafiya kai kuma mara ce mu je asibiti. To a Daddy daga can muke an bani magunguna. Dr. Affan ya ce gobe zai zo da result ɗin test ɗin. Ok Allah ya kai mu, amma Affan health technology yayi kaina ya zama doctor. Annur yana cijewa ya ce ai ya koma Lagos can ya medicine a University of Lagos. Ya yi kyau cewar Asad yana hararar Nabila. Nabila kuma da ita aka riƙe Annur har zuwa ɗakinsa. Sai da ya kwanta sannan ta fita ta bar shi. Shi da Nazi'a tana fita suka kama dariya tare da tafawa sannan ta ce good night ta fice ita ma. Washe gari da safe da wuri sai ga Affan da kayan gwaje-gwajensa na karya, Annur kuma ya yi wankansa ya bi lafiyar gado. Asad bai fita ba suka bi bayan Affan har ɗakin Annur. Affan ya ce, Daddy gaskiya result ɗin Annur aure yake buƙata cikin gaggawa. Idan ba haka ba ciwon zai iya yin ajalinsa domin ciwon sa ƙarfin sha'awa ne shine sanadinsa. A masa aure shine mafita kuma ko kun kai shi ƙasar waje abin da za su ba ku shawara kenan. Asad ya shiru tuni ya rubo jirgin Annur Nabila ma haka amma sai suka ce mun gode doctor za a yi abin da ka ce. Bayan Affan ya gama ya tafi tare da zubewa Annur maganin ƙarya wanda ba sha zai yi ba zubarwa zai yi.
Afan yana tafiya Asad ya ce, "Tashi to sai ka shanye maganin nan a gabana." Anur ya yi miki-miki. Asad ya ce, "Sai ya sha magani." Anur ya yi duniya ya ki sha. Nabila ta ce, "Mu za ka yi wa wayo dalla." Tashi ta bincike bargon da ya lulluɓa. Ganin an ƙure shi sai ya dawo normal. Ya ce, "To na ji, amma ni gaskiya idan ba za a yi min aure ba a faɗa min." "Ba za a maka ba," Asad ya furta tare da barin ɗakin. Anur ya ce, "Momi, don Allah ki sa baki ki haɗa sunnar manzo, wallahi lada za ki samu. Ba ki sani ba ko shi ne ma hanyar shiga aljannarki. Kin ganki ki ganki kusa da Fatima binta 'yar ma'aikin Allah. Ya kika ji momi? A ce aljanna ma a street ɗin Fatima 'yar manzo kike, babban birni fa momi." Dariya Nabila ta ce, "Allah ya shirye ka Annur, ka kwantar da hankalinka, za a maka auren." "Momi, yaushe to? Ko so kuke yi sai na tuzurance ya min illa? Tashi dan Allah ne ka je makarantar su Firiti, yau za a musu hutu, za a raba musu kyauta, an ce kowa iyayensa su je. Ku tafi da bebin taka." Nazi'a ta shirya. Tunda ya ji da Nazi'a za su tafi sai ya miƙe ya fara shiri. Ita kuwa Nabila hankalinta ya tashi matuƙa ganin Asad haka ya kwana yana fushi da ita. Sai ta shirya da kanta ta yi driving kanta zuwa ofis. Zuwa Nabila ke da wuya ta wuce ofis ɗin Asad, tana shiga ta ga mace a ciki suna hira da mijinta cike da nishaɗi. Sagir ma yana ciki yana cewa, "Ai matuƙar baka yi wa Annur da Nazi'a aure ba, ko ka auri Zahiya ba za su bari ku zauna tare ba." Kafin ya rufe bakinsa Nabila ta ba da amsa ta ce, "In ji uwarka, shege munafuki algungumi." Zahiya ce ta juyo gaban ta yanke ya faɗi ganin Nabila yanda take muguwar haɗaɗɗiya, ta girgiza ta yi tunanin Nabila bata kai haka ba. Kwarjini Nabila ta mata, Nabila kuwa ta baya ta kifa Zahiya mari. Ta ce, "Dan uwarki me ya kawo ki ofis ɗin mijina?" Zahiya ta miƙe a fusace tare da cewa, "Mijin da zan aura ne nan gaba, ko za ki hana? Ki tambaye shi ki ji." Asad duk asirin da ke jikinsa yana tsoron Nabila, kasancewa komai yayi yana kallon Nabila ta ci uban Zahiya. Ta kore ta bai ce komai ba. Zahiya ta ja haushinsa matuƙa amma dole ta bar ginin ita da Sagir. Ita kuwa Nabila da kanta ta rubuta Sagir takardar sallama daga ofis ta bayar a bashi, kuma ba abin da Asad ya ce, duk abinsa baya iya yi wa Nabila komai. Ko da aka kira Sagir aka bashi ya girgiza mata hanyar cin abincinsa ta ƙare. Ofis ɗin Asad ya je tare da faɗa masa akan dan Allah ya maida shi aikinsa. Asad ya ce, "Nabila ce ta baka, ba abin da zan iya maka." Baki buɗe Sagir yake kallon Asad. A ransa ya ce, "Dole na je na sake shiri a wajen malam." Ita kuwa Nabila idan ta yi yaji sai ta ga Asad ya gigice a kanta. Sai ta koma gidanta, idan kuma ta koma su koma gidan jiya. Hakan sai Nazi'a ta ce, "Anti Nabila, matsalar a gidan nan take, in dai ba kya son kishiya don bar gidan nan mu koma gidanki da zama, ko me za a yi kar ki dawo. Shi ne kawai zai hana Asad aure. Amma kina gani ya fara zancen kai kuɗin aure, idan kika yi yaji sai ya daina. Zancen auren gaba ɗaya kawai mu koma can." Anur ya ce hakan shi ne daidai gaba ɗaya. Nabila ta kwashe yaranta da Nazi'a suka koma gidanta da zama. Hankalin Asad ya tashi ya dinga zuwa lallai Nabila su dawo gida. Nabila ta ƙi yarda. Tun daga wannan rana ya daina zancen aure. Zahiya mako ta je wajensa baya sauraron ta. Sagir kuwa gaban malam ya faɗi yana, "Malam, ka agaza min, abinci na zai ƙare." Malam ya ce, "Ka nutsu ka yi min bayani." Sagir ya ce, "Malam, hanyar abinci na ta ƙare daga farawa, ko nisa ba a yi ba. Matar Asad ta ɗaga min ƙaton jan kati ta kore ni daga aiki, kuma wallahi malam ba abin da ya yi mata, dan na ce masa ma ya mai da ni aiki, cewa ya yi tun da Nabila ce ta sallame ni ba abin da zai iya yi." Malam ya gyara katar carbinsa ya ce, "Yanzu Nabilan duk halin da muka jefa ta har tana da sukunin yi maka haka?"
Sagir ya ce ƙwarai kuwa, har layar da ka bani kullum tana a juna, amma ko jini ban mata ba. Malam ya ce bar shegiya, zan yi maganinta. Kishiyar da ba ta so dole sai an auro mata ita. Malam, ni kan na fi tsanar ɗanta Annur domin shi ne yake zuga uwarsa. Malam ya ce ya kake so a yi mishi? Ina so babansa ya tsane shi ya daina sauraronsa. Malam ya jawo ƙasar rairayi a faranti yana zanawa a wani ɗan lokaci. Sannan ya ce Annur ba za mu iya masa komai ba saboda uwarsa kullum addu'a take masa ba dare ba rana. Ƙarfin addininta da na baban shi shine yasa ba ma saurin cin nasara a kansu. Da wasu marasa addini ne da tuni yanzu Asad ya auri Zahiya tuni, amma ka duba abu yaƙi. Sagir ya ce malam, na yarda wallahi, cikin dare idan na fara aikin su ka san ba a yin komai sai an kira mutum idan ba shi da wani tsari. To kana kiransa inuwarsa za ta zo. Amma Nabila kiran duniya inuwarta ko giftawa ta ƙi, shi ma ɗanta Annur haka. Haka ne tsari daga Allah. Asad ma abin da ya sa abin ya ɗan kama shi. Inuwarsa da na kira ta yi ɗan flashin wuf ta koma. Ka san kuma ko flashin na waya idan aka yi maka ƙarshe ma sai dai ka ga ya cinye maka cajin waya. Saboda haka aikinsa akwai wahala. Sagir ma za mu doka har a dace. Sagir ya ce malam, ita kuma Nazi'a fa abokina Auwal ita yake son aure, amma ita kuma Annur take so. Ya za a canja abin ta koma son Auwal? Da malam ya zanen sa kan ƙasa ya ce tab, wallahi wannan babu rabuwa a tsakaninsu. Ban hango rabuwa ba gaba ɗaya, ba za mu ci nasara ba ko kaɗan. Kuma ka san kai Sagir ina maka aiki tsakani da Allah. Wallahi duk wanda ka ji haka abin yake za su ci kuɗin ka banza kawai. Sagir ya ce to shikenan, amma yanzu a sa Asad ya maida ni kan aikina sannan ya auri Zahiya. Malam, za mu samu kuɗi, kai ma fa sai ka fantama. Idan muka samu nasara na maka alkawari zan biya maka haji da umara, sannan zan siya maka jibgegiyar mota ta miliyan 5. Malam ya washe baki ya ce ai kuwa sai inda ƙarfi na ya ƙare a wannan aiki. Sagir nan take ya ajiye wa malam 30,000 ya tafi. Zaune Nabila take a falon gidan da suka yi yaji gaba ɗaya. Annur kwance yake saman sofa yana latsa waya. Sanye da ƙananan kaya maroon trouser da brown t-shirt mai dogon hannu. Ya yi kyau. Nazi'a kuma wanka ta yi wa Fu'ad da Firiti. Asad ne ya shigo falon da sallama. Annur ya ce sannu da zuwa Daddy, da fara'a ya amsa tare da zama a gefen Nabila. Ganin haka Annur ya miƙe ya haura sama. Bedroom ɗin Nazi'a inda yake jin hayaniyar su Firiti. Nazi'a ɗaure da guntun towel fari ita ma wankan ta. Annur, menene haka? Ka san shiryawa muke ka shigo mana. Murmushi Annur ya tare da furta. To ai na ga kayana ne ko? Firiti ta kyalkyale da dariya ta ce, ya Annur, samun sweet ɗin zan sha, ka siya mun. Fuad cikin gwarancinsa ya ce ni ma zan sha, a siya mun. Kwaɗayayyu, ni ban da wata sweet, kun bar ta a wancan gidan. Ya furta yana ta faman kallon Nazi'a kamar zai cinye ta haka yake ji. Ya ce Mommy Nazi'a, Allah ya baki kyau fa gaskiya gaba ɗaya, shi yasa kike tafiya da imani na. Kamar me? Nazi'a ta mai da kuwa ta ce kaga ni ka fita ka bani waje, wannan iskanci ne za ka shigo mana ba ko neman izini. Asad ya ce to ai shi kenan, ni dama na gaji. Wallahi bayan yajin da muka yi wani yajin zan sake yi daga wannan gidan na lula wani. Dariya Nazi'a ta tare da cewa bayan yajin Anti Nabila da muka yi wani za ka sake dakawa. Kwarai ni wallahi na gaji, jira ya ki karewa. Momi ta ki sa baki, masifar Nabila suka ji suna faɗa ita da Asad akan yaci ta koma ta ce babu inda za ta tafi. Da gudu ta hauro saman, Asad ya rufa mata baya yana so ya ɗauke ta ya sa ta a mota dole. Nazi'a ta ce mun shiga uku, kafa an kulle zane anti. Bari na leƙa. Za ta buɗe ƙofar kenan Annur ya riƙe hannunta ya ce ba ruwanki. In ban da shishigi da sa ido. Me ya kai ki shiga faɗansu? Ai ne za ki sawa ido anti yanzu.
Ki dinga min shishigi kafin na ce ina son abu. Ki bani shi ne kika burge, amma momi dan kin shiga faɗan su ke za ki ji kunya. Naziya ta koma ta zaɓo kayanta cikin hijabi ta shirya. Hannu ya taɓa baki ya ce, dama ki in ban da labarin duniya, ai baki san farantawa mijinki rai ba ko kaɗan. Atamfa sufa ta saka, riga da skirt maroon ɗinkin zamani, ya mata kyau kamar a jikinta aka ɗinka, ya fito da surarta. A gaban miro ta zauna za ta fara kwalliya. Hannu ya taso ya zauna a gabanta tare da cewa, sai hana miki kwalliyar. Fauda ya shafa mata, sai tozali da ya zizza'a mata tare da shafa mata jan baki red. Ya kalle ta ce, kin yi kyau fa. Kyan wannan kwalliyar taki ɗakin mijinki, ki kwashi lada. Naziya ta ɗaura ɗan kwalinta ture kaga tsiya suka fito main falo. ‘Yan uwa, kada ku manta da ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Ta uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.